وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah. 26 ga watan Jumada Thani, hijira shekara 1447, wanda ya dace da a 17 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Allah maɗaukakin sarki ya sake ni'imta mu da haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci da tsaro, Allah ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman wannan gari, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna kuma tawassuli da irin wannan haɗuwa da muke yi, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ta'ala muke roƙo, wannan barazana na maɗan tattalin arzikin da ke hannun talakawa, musamman ma ga arewacin wannan ƙasa mai ɗimbin al'umman musulmi, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki kada ya jarabce mu da wannan mummunan yanayi. Allah ta'ala ya ƙarfafi tattalin arzikin wannan yanki namu mai albarka, ya kawo mana nutsuwa, ya kawo mana sauƙi, ya kuma ba mu ikon yi masa godiya akan wannan ni'ima ta sauƙi ɗin. Sauran yankunan musulmi da suke cikin tsananin ko fuskantar barazanan tsananin, duka muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu ɗauki, Allah ya ba su aminci, ya saukar musu da yalwan arziki. Insha Allah ta'ala za mu ɗora cikin darasin da muke yi a wannan littafi mai albarka, Khuluqul Mu'min, kenan ɗabi'un mumini, na babban malami Sheikh Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Yau za mu yi darasi na 20 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka ciki, ya kuma ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai, ya ba mu ikon cin gajiyansa. المتخلق بالأخلاق التي سنذكرها. ومن صفات المؤمن, yana daga cikin sifa ta mumini shine a tarar da shi almutakhalliq, mutum ne da ya ɗabi'antu, halinsa suka dace, sifofinsa suka zamo sun dace bil akhlaqi allati sanadhkuruha, da ɗabi'un da za mu ambata. Kenan sifar da za a gane mutum mai imani ne, to shine a tarar da shi waɗannan sifofi, waɗannan halaye, waɗannan ɗabi'u da malam zai jero mana su, to a tarar da su a tare da kai. Idan ka cika su, kana tare da su, haka halinka yake, haka ɗabi'anka yake, haka sifarka yake, to ta tabbata kana da sifa ta muminai na ƙwarai. Idan ba haka ba ne, to ya tabbata baka dace da sifofi irin na muminai na ƙwarai ba. Kenan sai mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya zai yi ya dace da su. Malam ya jero su ga sunan ba tare da ya musu namba ba, amma dai ya jero su ga sunan layi guda. Na farko malam ya ce quwwatin fi din. Mumini mai kyakkyawan hali shine wanda yake da ƙarfi a cikin addini. Lokacin da nake duba wajen nan, kawai ƙalubale na farko da na fara gani kenan. Da yawa da ka fahimci mutane da yawa sun zama ba su da, a cikin dai ana maganan waye mumini ta fuskan hali, to da yawan mu mun faɗi. Ƙarfi cikin addini. Yanzu galibin mu ƙarfin mu akan kanmu ne. Yanzu in ka ji mutum ana wani jijiyan wuya da shi, ana ya yafe yana ba zai yafe ba, ka yi haƙuri na ce ba zai ba, to akan hakkinsa ne. Amma akan addini kan lubus. Yanzu ba ɗazu wasu suka zo suna ta iskanci, suna kiɗe-kiɗe ba da sunan addini. Yanzu wani har iya kallon su yake yi. Wani da yana zaune ne a inda baya ganin su, amma zai fito ya kalla. Shi ya yadda dai abin da suke ba daidai ba ne, ko ba zai iya yi ba.
Amma kuma zuciyarsa har tana iya daurewa idansa ya kalla. Wanda lokacin da ka ji abin ba tare da ka gani ba, kawai jin wannan abin da kai, kawai abin da ya kamata in kana da ƙarfin addini a cikin zuciyarka shine ka fara jin inda kana da iko da ba wanda ya isa yi wannan abu. To in haka ne kaga ba za ka yi sha'awan kallo ba, ba abin da zai sa ka kalla. Bal ma in ba ya zama dole ba, in kana cikin wani waje ne ka ji su, ko ka yi niyan fita sai ka koma ka zauna. Mutum in kaga ya yi sammako ya iya tashi kafin alfijir ta fito, harkan duniyansa ce. Amma akan wai ya yi ƙoƙari ya ga ya zai iya tashi kafin alfijir ya fito, ya ɗan yi nafila, ya yi istighfari, lokaci mai albarka da Allah ya yi magana akan bayi na ƙwarai, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Shi yayi ƙoƙari ya samu wannan ba shine a gabansa ba. In ka gan shi yana sammako, to tafiyansa ne ta harkan duniya, kaga ba ƙarfi a fuskan addini. In kaga ya zo ya iya jira akan wani abu kafin lokacin abin yayi, to harkan duniya ne. Amma in dai harkan addini ne, ba zai iya jira ba. Ba a jira a sallah, ba jira a wa'azi, ba jira a kaza, ba jira a kaza. In dai taro ne na addini, to ba zai iya ba. In kaga ya iya tafiyan da ya je ya kwana, harka ce ta gaban kansa ko ta duniya. Ana manta ban ɗauko, ban sanya aka yi kuma dai ai ba wuta ba ne. Ko an sa cajin wani abu ne?
Wuta ne da sola.
Ko da wuta ake yanzu ne kuma solar?
Yanzu ne sola.
Ok. Na manta ne ban fito da rubutun ba dama. Na'am. To sifa ta farko da mumini yake ɗabi'antuwa da ita shine ƙarfi a cikin addini. Yana da riƙo da addini, riƙo da ƙarfi. Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min al-mu'min ad-da'if. Manzo sallama ya ce mumini tsayayye mai ƙarfi a cikin hidiman imaninsa, shi Allah madaukakin sarki ya fi so fiye da mumini wanda yake mai rauni. Wa hazmun filin. Sannan na daga cikin sifan mumini na gaske wanda yake sifantuwa da ita ta fuskan halaye shine kakan same shi yana da tsayuwa da tsari a cikin sauƙi. Addinin musulunci ya karantar da me? Ya karantar da tausasawa. Ina fata an fahimta. A tausasa, a sauƙaƙa shine layin. Ya karantar da wannan. To shi mumini yana yin wannan abin ne a bisa tsari. Kenan ba zai yi shi a rashin tsari ba. In ya yi shi a rashin tsari, zai dawo haifar wa kansa da ƙasƙanci ko wa addini da ƙasƙanci. Ina fata an fahimta. Don haka yakan yi shi ne a samu hazmin a cikinsa. Hazmin shine mutum ya zamo ya yi abin wajen ya kyautata tsarin sauƙin. Ina fata an fahimta. Don haka wanda za a ci mutunci, a ci mutuncin addini, a ci mutuncin addini, ko a yi ta cin mutuncinsa, a yi ta walaƙanta shi, a yi ta walaƙanta shi, yana shiru, to wannan ba sauƙin da musulunci yake buƙata ba ne. Mun karanta a baya aiko duk abin da zai kawo sauƙi ko haƙuri ko juriyan da zai sa mutuncinka ya zuba, ka zama walaƙantacce, ƙasƙantacce, to wannan kuma ka saɓa wa ɗabi'an musulunci. Dole ka tsare matsayi da ƙima da darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka na izza, da Allah ta'ala ya tabbatar da mumini yana da izza. To wajibi ne duk yadda za ka yi haƙuri, ka yi juriya, ka yi sauƙi, To ya zama wannan abin ba zai zubar da mutuncinka ba, ba zai zubar da mutuncin addininka ba. In dai sauƙinka ko haƙurinka ko juriyanka zai zubar da mutuncinka ko ya zubar da mutuncin addininka ko ya jawo a walaƙanta ka, to wannan abin kuma ka zamo kana da hali na mutanen banza. Yanzu kai ba abin ayaba ba ne, kai mutumin banza ne, domin ka mai da kanka ba komai ba bayan Allah ya yi ka kai wani ne. Shi yasa ya zamo sai ka zamo tsakanin girman kai da me da walakantar da kai, sai ka zamo tsaka-tsakiya, martaba kai. Wa imanin fi yaqinin, ya zamo kuma imanin da mutum yake da shi ya zamo imani ne cikin yaƙini, ba imani a cikin shakka ba. Duk lokacin da mutum yake da shakka ko kokwanto, yaƙini ne akan gaskata su, tun daga kan samuwar Allah da abin da yake da alaƙa da shi wanda aka karanta mana a farko, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da ranar ƙarshe da muke ciki akai ai muke tattaunawa a kansa yanzu a littafin, da wanda zai zo na ƙarshe, imani da ƙaddara. Duk waɗannan ababen da abin da aka ba da labari zai biyo bayansu na yanayin yadda ake ɗaukar rai da rayuwar barzahu da tashin alƙiyama da abin da za a yi a filin ƙiyama da sakamako na ƙarshe, ni'iman aljanna ko azabar wuta. Duk waɗannan abubuwan mutum ya zamo yaƙini yake da shi cikin gaskata su. Ka yadda ba wani motsi da za ka yi na aiki ko furuci face yana nan a rubuce, kuma babu yadda za a yi wannan rubutun ya ɓace. Abu na gaba malam ya ce wa ilmun fi hilmin, shi ne mutum kuma ya zamo cikin hankalinsa, hilmu kenan, ko kuma ya zama shi ne ya zamo iliminka ilimi ne wanda yake ɗauke da hankali. Idan aka samu ilimi ba cikin hankali ba, to za ka yi amfani da ilimin ka ci mutuncin mutane. Ina fata an fahimta. Mutum zai yi amfani da wannan ilimin sai ya koma yana cin mutuncin mutane, kamar yadda yanzu muna gani da yawa, ga da yawa na yan uwa wasu masu da'awa, amma sun mayar da ɗan abin da Allah ya sanar da su ya zamo makami na cin mutuncin masu mutunci. Ba mutum ɗaya da suke gani a gabansu wanda ba za su iya keta alfarmansu ba. Me dalili? Saboda ilimin babu hankali a ciki. Ina fata an fahimta. Da haka idan mutum ya samu ilimi, to ilimin sai ya haɗu da hankali kafin ilimin yake ba shi sifa ta mu ala na hali irin na mumini na ƙwarai. Amma in ya rasa hankali, to ilimin ba zai mai da shi ya zama mai sifa na mumini na ƙwarai ba, halinsa ba zai zama na muminin ƙwarai ba. Saboda ga ilimi amma ya bar wauta kuma yana jagorantansa. Ina fata an fahimta. Rashin hankali yana jagorantansa. Haka in mun ɗauki haƙurin ma zai iya fassaruwa da shi. Idan mutum ga ilimi amma kuma sai bai sanya haƙuri a cikin ilimin ba, to shi ma zai yi ta taɓargaza, kuma abubuwa da yawa da ya kamata ya cimma burinsu, ya yi nasararsu da ilimin, ba zai same su ba. In ɗalibai ne, lokaci guda zai kore su. In menene da yin ama masa abu da ya watsar, motsi kaɗan ya watsar, motsi kaɗan ya yi wannan, ya shi kenan. Rashin haƙuri ya sa ya yi asaran abin da ya kamata ya samu. Ina fata an fahimta. Sannan malam ya ce wakisun fi rifqin, sannan a sami mutum yana da wato me zan da tsari a cikin sauƙi. Duk lokacin da za a yi sauƙi, to ya zama sauƙin nan da zai yi yana yin shi da hankali na hangen nesa. Kenan ya san irin sauƙin da zai yi, kar ya zama wannan sauƙin da zai yi ya haifar da matsala.
Sannan ya ce wa ita'un fi haqqin. Sifar mumini na ƙwarai, cikakken mumini, shine wanda yake bayarwa a cikin haƙƙi. Duk abu wanda yake zai ɗauka ya bayar, to zai ba da shi ne a inda abin yake haƙƙin a saka shi a wajen ne. Ina fata an fahimta. Wannan ya shafi kowane irin kyauta, kowane irin bayarwa da ɗan adam zai yi, ta magana ce ko ta dukiya ce, a ga iyalanka ne, ga waye ga waye, duk lokacin da za ka ɗauki abu ka bayar, to ka bayar da shi a wajen da yake haƙƙin da ya kamata a saka shi ne. Ina fata an fahimta. Duk wanda za ka bashi ya zamo haƙƙi ne da ya kamata shi ya cancanci a bashi. To halin mumini kenan. Amma wanda yake bai da wannan sifan, to shine za ka ga in ya tashi bayarwa sai ya bayar da abin ba ga wanda yake haƙƙinsa ba ne a bashi. To ka riƙa ba da abu a cikin haƙƙi. In shugabanci za a naɗa, a naɗa wanda yake shine yake haƙƙin, in aka bashi an ba da haƙƙin a inda ya dace. In aure za a bayar, a bayar ga wanda shine ya kamata a bayar shi, a bashi auren. In wa menene, in menene, ko ma menene, haka ake buƙata. To shi mumini duk abin da zai bayar, ko na abu na zahiri, ko na abu na ilimi, ko na magana, ko na menene, yakan ba da wannan abun ne a inda yake cikin haƙƙin inda ya dace a saka yake sakawa. Wa qasdun fi gina. Sifofin mumini wanda yake sifantuwa da su shine a same shi mutum ne wanda yake mai takaituwa cikin wadata, takaitawa a cikin wadata. Kenan Allah ya bashi wadata, ba zai kuntata ba, ba zai almubazzaranci ba. Ina fata an fahimta. Duk abin da zai yana yin shi ne kasdan. Kenan asalin abin da ake buƙata a saka akan wannan abin na dukiya, iya abin da zai saka kenan. Ba zai kuntata ba, ba zai kuma almubazzaranci a zuba abin ya lalace ba. Shi ma wannan ya shafi abin da kake ci, abin da kake sha, tufafinka, hidimanka da iyalanka, waye waye waye, duk abin da za ka yi wanda dukiya za a saka. To ya zamo wadatan da Allah ya baka, to ka zamo ka takaitu, ka tsakaitu akai, ka ciyar daidai abin da ya kamata, wanda shine zai zamo ka ba da abin daidai yadda ya dace, baka kuntata ba, baka yi almubazzaranci ba. Wa tahammulun fi faqa, sannan kuma ya zamo mai dauriya a cikin talauci. Lokacin da Allah ya jarabci mumini da babu, to ana so ya zamo mai runguman wannan babu, ya daure wa duk irin ƙalubalen da babun take zuwa da shi. Kar dalilin babun ya koma sata, kar ya yi ha'inci, kar ya yi yaudara, kar ya yi ƙarya, kar ya yi ta'addanci, kar ya koma roƙo, kar ya koma zagin mutane, ya yi kaza, kar ya zama ɗan kwaram, kar ya zama walaƙantacce a wajen wani. A'a, wannan babun nashi ya yi haƙuri, ya daure wa talaucinsa, ya rungumi talaucin da Allah ya bashi, ya jure ma wannan talaucin, ya nemi mafitan a wajen Allah. Ina fata an fahimta. Amma rashin yin haka, mutum ya koma ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗancan ababe da aka faɗa, yaudara, ƙarya, ha'inci, sata, ta'addanci, roƙo, maula, waye waye, duk waɗannan, to ya fita daga cikin kyawawan halaye irin na mumini. Wa ihsanin fi qudra, sannan mumini halinsa shine kyautatawa a cikin duk abin da yake da iko. Duk abin da Allah ya baka iko a kansa, to kana da kyautatawa a cikinsa. Idan shugabanci Allah ya baka, to kana kyautatawa a cikin shugabancin. Idan dukiya Allah ya baka, zaka kyautata a cikin dukiyar. In ilimi Allah ya baka, Kazalika in ƙarfi Allah ya baka, kazalika ko menene, duk wani abin da Allah ya baka iko da za ka yi shi, to za ka kyautata a cikin wanzar da shi. Da haka duk ababen nan da muka ji an ce a kyautata, a kyautata, a kyautata, to mumini halinsa shine zai kyautata matuƙar yana da iko akan wannan abu. Kun ga ai kyautatawa har a cikin saki an kawo ko? Cikin saki a kyautata, in da ka yanka dabba ka kyautata, in da ka yi ibada ka kyautata, in da ka ciyar ka kyautata, in da ka nema ka kyautata, har sai ka kyautata, sayarwa ka kyautata, duk wani abun da kake da iko, to a kan wannan abun ana son wajen ta'ammuli da shi ka kyautata. Duk daman da Allah ya baka iko da kake da shi, ka kyautata a cikinsa. Kuma in ka kyautata, da ka game kyautatawa, hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Da haka mu zama masu kyautatawa. Ko magana za ka yi, ka kyautata maganarka. In za ka ba da shaida, ka kyautata shaidar da za ka bayar. In za ka yi magana akan mutum, ka kyautata. Komai, duk abin da kake da iko, to ka kyautata a cikinsa. Wasabarun fi shidda. Ɗabi'ar mumini shine haƙuri a yayin tsanani. A lokacin da yanayin ya tsanani ya zo ga mumini, mumini ya tsinci kansa a cikin tsanani, to yakan zama mai haƙuri. Kada tsanani ya sa maka ragwantaka, kar ya sa maka ɗebe tsammani. A ka yi haƙuri. Inna ma'al usrin yusra. Duk inda ka ga tsanani akwai me sauƙi yana tare da shi. Don haka mumini yana da haƙuri a cikin tsanani. Duk wanda kaga in tsanani ya zo bai da haƙuri, rago ne, dai shiga hakkin bayin Allah ko ya shiga hakkin Allah Maɗaukakin sarki, to wannan babu hasifan, babu halin mumini tare da shi, ya faɗi a wannan jarabawa. Don haka malam ya ce sifa ta gaba shine wala yaghlibuhu al-ghadab wala tajmahu bihi al-hamiyya. Wala yaghlibuhu al-ghadab, shi mumini fushi baya rinjayensa. Fushi ya rinjaye shi yayi hukuncin da ba daidai ba, ya zalunci wani, ya faɗi magana, ya masa ƙazafi ko ya masa ɓatanci. Mumini baya wannan. Kaga mutum dan wani yayi maka wani abu ya fusata ka, ka mai da martani har da sharri da ƙazafi, ba halin mumini ba ne. Mumini fushinsa baya cin galaba ya rinjaye shi har ya keta alfarman shari'a ta ɓangaren hakkin wani ko hakkin Allah. Wala tajmahu bihil hamiyya. Sannan kuma hamiyya, kishi na ɓangaranci na kansa ko ƙabilansa ko ƙungiyarsa ko menene nashi ko ma menene, wannan ba zai kai shi kuma ya nuna tajabburanci. Na fata an fahimta, ya yi aikin kama karya ko zalunci ko wani abu da ya ƙarfa-ƙarfa, hamiya ba zai sa shi wannan ba. Don tunanin wane ya zo ya yi maka ɓatanci, ya faɗi magana ta ba daidai ba, ya keta alfarmanka, ya ce maka maƙaryaci, ko ya ce maka maha'inci, ko ya zagi ƙabilanka, ko ya zagi ƙungiyanka, ko ya zagi kaza naka, to wannan ba zai sa kuma in ka tashi misali sai ka masa wata illa ko ka ƙirƙiro wata magana ka faɗa a kansa wanda ba haka ba don ka rama wancan, ko kuma wala Allah ma ka yi amfani da hannu ko makami wajen mai da martani a kansa. Mumini baya wannan. Shi yasa abin da yake ta faruwa a ƙasar nan na abubuwan ta'addanci da suke faruwa, da ake magana waɗannan ƙabilu suna kaza, a riƙa cewa wai an zalunce su, suna ramawa, meye meye da sauransu. Masu ganin abin da suke ba laifi ba ne, akwai ina jin tausayinsu. Babu inda shari'a ta ce wani ya yi maka laifi, ka ƙaddara dan wani bai zo ya taimake ka wajen ƙwato hakkinka ba, kuma shi sai ka zawo shi ma ka zo kana ta yi masa ɓarna, kana masa ta'addanci. Babu inda shari'a ta ba da wannan dama, hankali ma bai ba da wannan ba. Wannan hamiya ne, duk wanda ya je aka kashe shi a wannan ya tafi a banza. Hamiya ne na an zalunci Ƙabilarsa, yanzu kuma ya zo yake zaluntan wanda ba su ji ba ba su gani ba. To ko wanda ya zaluntan ne, in ka zo kai masa abin da ya wuce irin wanda ya yi, ko kuma faɗa ta kaure tsakaninku ba gaira ba dalili, ba wata manufa, duk mutuwa da ku yi a banza, ku tafi wuta. Balle kuma da wanda shi yake ce an zalunce shi, da wanda shi kuma yanzu ya zo yake kashewa, kowa fa shi ma zaluntan sa ake yi. Dala a ƙasar nan wani ƙabila ne ba zaluntan ta ake yi ba? Don Allah ka faɗa min ita. Akwai wata ƙabila guda ɗaya wanda ba zaluntan ta ake a ƙasar nan ba? Karan kafa aka da talakawan ƙasan ake zaluntan su. Duka kowane ƙabila zaluntan ta ake yi. To kuma a ce kai kuma ka zo kana kashe talaka ɗan uwanka dan zargin wai kana tunanin su na sama da suka zalunce ka wai su ƙabilansa ne. Kaga wannan hamiyya ne. Manzala ya ce duk wanda aka kashe shi a dalilin faɗan hamiyya ya tafi wuta, ɗan wuta ne shi. Don haka da faɗan ƙungiyanci, da faɗan ƙabilanci, da faɗan ɓangaranci, da faɗan gidanci, duk waɗannan abubuwan wala duk wuta suke kai mutum. Abinda kawai ake faɗa a kare shi ne gaskiya. Ita kuma gaskiya ba ruwanta da ƙabila, ba ruwanta da ɓangare, ba ruwanta da ƙungiya, ba ruwanta da waye, gaskiyan kawai ake kallo. Da mu zo mu ji, ai ita ce darasi na farko da malam ya fara da ita a littafin. Saboda duk abin da zaka gina a rayuwa, in gaskiya ta samu matsala to aikin banza da ka yi. Duk sauran ɗabi'u da kaji ake faɗa, abu kaza ɗabi'a ce mai kyau, abu kaza mai kyau ne, in dai har gaskiyanka ta samu matsala to duk sauran ma za su rushe, dukkan su sun rushe, kawai kayi aikin banza. Gaskiya ita ce tushensu, ita ce uwar duk 'ya'yanta ne. Shi yasa malam da ita ya fara. Za mu zo mu ji insha Allah in dai muna raye. To wannan al'amari, wato da wanda yake sakewa fushinsa ya yi galaba a kansa, ya yi hukunci a cikin wannan fushin, da wanda yake bari hamiya, kishi na ɓangaranci ko ƙabilanci ko kayanci ko waye ko waye ya sa shi har ya je ya aikata wani abu, to wannan mummunan ɗabi'a ce wanda babu ita ga mumini, ba a samunta ga mumini. Wala taglabuhu shahawa. Sannan mumini na daga cikin ɗabi'ansa shine sha'awa ba ta rinjayansa har ya je ya aikata wani abin da ba shine daidai ba. In dai mumini ne, duk yadda yake da sha'awan mallakan wani abu na abin duniya, wannan sha'awan ba za ta ci galaba a kansa ya manta da dokokin da Allah ya shata masa kafin ya kai ga abin, ya ce duk ya tsallake su kawai ya kai gare shi ba. Mumini baya wannan. Abinci kake so, kuɗi kake so, wani abu ne na rayuwa, mace ne, wane ne wane ne, duk wani abin da ka sani zuciyarka take sha'awa, shugabanci duk yana ciki. Duk abin da zuciyarka take sha'awa, to duk yadda ka kai ga wannan sha'awan da ƙarfin sha'awanka na ka cimma samun wannan abin, to mumini wannan ƙarfin sha'awan ba za ta sanya shi ya tsallake dokokin da Allah ya keta masa da matakan da aka ce sai ya tsallake kafin ya kai ga abin ba. In shugabanci ne, to zai haƙura ya nemi shugabancin ta hanyar da ya dace. In ya samu fa ni'ima, in bai samu ba shikenan. Da haka ba zai yi wani ƙarya ba, ba zai zagi kowa ba, ba zai yi yaudara ba, ba zai yi alƙawarin da ba zai cika ba, ba zai yadda a zub da jinin kowa ba, ba zai sa a ɓata ƙuri'an kowa ba, ba zai sai wanda wannan ya ɗauke shi a matsayin ejen. Don aka ce kai ejen ne fa, kai amintacce ne, amana aka baka. Duk waɗannan abubuwan ba zai dai ya keta ko guda ɗaya wai don ya kai ga wancan kujeran da yake so ya kai gare ta ba. In mace ce, zai haƙura ya bi duk matakan da shari'a ta tsara wajen biyan buƙatansa da ita, sai ya nemi aurenta a wajen waliyanta, sai sun ba shi dama, sun daidaita da ita, ya an biya sadaki, an zo an yi siga, an samu shaidu kafin ya kai zuwa gare ta. Amma duk yadda ya kai da jin sha'awarta, sha'awar nan ba zai ci galaba a kansa ya tsallake waɗancan ƙa'idoji da shari'a ta zana kafin a kai ga abin ba.
Haka in kuɗi kake so ka mallaka, abin hawa kake so, babu ba za ka je son ka mallaki mashin ko mota ko waya ba zai sa ka je ka burma ma wani wuƙa don kana so ka hau mashin. Sha'awar zuciyanka na ka mallaki waya ba zai sa ka zo ka soka ma wani wuƙa ko ka nuna masa makami ka ƙwace masa ba. Mumini kenan. Da haka duk wanda zai sha'awarsa za ta kai shi ga matakin da zai tsallake duk dokokin da aka tsara aka gindaya masa ya kai ga wani abin da yake so ya cin masa, to wannan ɗabi'an ba ta mumini ba ne. Malam ya ce wala tabbihahu batnuhu, shi mumini cikinsa baya kunyatar da shi. Wato Allah ya saka malamin nan da alkhairi, wato Allah ya masa basira. Ni wallahi ban taɓa tunanin tunda nake jin sunan malamin nan da yadda nake jin bayanansa, ban taɓa tunanin Allah ya masa zurfin ilimi ta fuskan addini da ya kai wannan matakin ba. Saboda shi ai na yi mun dan ba da tarihinsa ko, ai shi adibi ne, malamin adabi ne kenan, literature na larabci. Amma yanzu don Allah tun daga muka fara karatun nan, ka ji yadda bawan Allah nan yake fito da abubuwa masu zurfi na abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi ibada da ɗabi'u da meye da meye, ababe masu na ilimi, kuma wanda ya nuna mai rubuta su ya kai makura wajen shiga cikin nusus na shari'a da kuma sanin halin ɗan adam wajen zaro su. Ka duba nan da ya zo magana akan nan sai ya ce cikinsa, shi mumini mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'a, cikinsa bai kunyatar da shi. Yanzu kaga da yawa yadda mutane cikinsu yake kunyatar da su. Yanzu wanda ya zo ya zambace ka, ya karɓa abinka, ya zo gashi gashi kawai wani mai shayi ya dala a fasa mun kwai da indomi da abin nan, kana ba shi ya sha ya tashi gudu. Kaga cikin shi ne ya kawo shi. Yanzu dan Allah mai shayin da shi da wanda suke zaune a wajen, da wannan ya zo ya sa aka fasa masa, sai da aka bashi ko ya gudu ko kuma aka yi maganar kuɗi ce ka yi haƙuri ba da kuɗi yanzu, cikin shi bai kunyatar da shi ba? Ya kunyatar da shi. Yanzu duk waɗannan da suke ta sace dukiyan ƙasar nan ba wa ciki suke sata ba? Yanzu ba gashi suna ta cikin na ta kunyatar da su ba? A ce an kawo dabino tun da ƙasar Saudiya don araba wa talakawa su sha ruwa, manya-manyan mutane da ministoci da 'yan majalisun tarayya da meye da meye da meye sun taskance a gidansa har yana expire. Kuma a fito da shi daga gidanka gashi nan dabino ne da aka bayar tun shekara kaza a raba. Da Allah yanzu abin da ka ajiye dan ya ajiye dan ya ci bai kunyatar da shi ba? To shi mumini cikinsa baya kunyatar da shi. Bare zo ya ɗauki kayan wani ya ci ba, bare zo kawai babu tayi ya sa hannu ba, ba zai yi ƙarya ya wagusa ba, ba zai yi yaudara ba, ba zai yi kaza ba. Amma bashin yake so zai zo ya faɗa maka kafin ka haɗa masa, zai ce wane eh ni dai kaga har sana'a ta kaza ne, a yanzu bani da kuɗi, amma dai a bisa yanayin sana'anmu insha Allah ina tsammanin zan iya samun kuɗi zuwa lokaci kaza, da haka ina buƙatan ka taimake ni ka bani bashin shinkafa mudu ɗaya ko masara mudu ɗaya ko manja gungumi ɗaya ko magi na naira 50 ko kaza ko kaza ko kaza, zuwa lokacin insha Allah zan kawo. Kaga shikenan magana ya ƙare. Amma he ya haɗa maka a leda ka riƙe, he ka ce insha Allah an yi albashi zan kawo. Kai Allah ya gafarta mana. To haka nan masu zuwa su yi kwaram, mutum ya je ya ta kirari ma wani mai dan yana da dan wani abu, ya ta walakantar da kansa a kansa dan saboda cikinsa. Kaga cikinsa ne ya kunyatar da shi. Wasu kuma su bar 'ya'yansu mata sakaka saboda abin da za su yi, 'ya'ya matan su je su zubar da mutuncinsu su kawo musu. Kaga cikinsa ya kunyatar da shi. Tunda ran da aka ce 'yar gata da ciki babu aure, kaga ai dalilin ciki yanzu yayi abin kunya. Wani kuma ana ce 'yar tana kaza, 'yar tana kaza, tunda kullum ta dawo za ta kawo masa kaza, tana ba shi abin nan, da haka tunda tana kawowa ana ci, shi yanzu ya yarda a tafi a haka, sai daga baya abin kunya ya bayyana. Wala yastakhifuhu hirsuhu, Kwaɗayinsa akan wani abu baya zubar masa da matsayinsa. Kenan dan yana burin ya samu wani abu, to ba dai bari kuma ya zamo kima da darajar da yake da shi ya koma ƙasa ba. Shine kamar misali, kana da 'yar mashin ɗinka kana hawa, ga ƙaninka da yake ganin kimanka da mutuncinka yana da dukiya, kawai dan gadaran kana ganin shi yana da kuɗi, yanzu kai ma kana son mota, ka gagara haƙuri Allah ya baka lokacin da zaka sai mota, ka koma ka je ka matsa masa ya saya maka mota. Kaga matsa masa nan da zaka yi sai ya saya maka mota, kana yi me? Kana rage kimanka ne a wajensa. Da haka kwaɗayinka na ka mallaki mota, ka yi haƙuri, ka ci gaba da neman taimakon Allah akan sana'anka da roƙon Allah ya baka hanyar da zaka mallaki mota, saboda yanzu yanayin buƙatunka ta kai ga in so samu ne kana da mota. Idan Allah ya ga dama a jikin ƙanin naka, sai Allah ya in ta nan Allah ya kaddara ka samu motan, rana a tsaka kawai sai dai kaga ya siyo motan ya ce wani gaki. Kaga zai baka mota a lokacin da ya baka a haka kana da izzanka, mutuncinka bai zuba ba. Amma in roƙonsa kai kafin ya baka, kayi me? Kayi ƙasa. Ko da roƙo ɗaya kai ko ya ɗauka ya baka, mutunci ya ragu, matsayinka ya ragu a wajensa. To abin da ake faɗa mana kamar a nan shine, duk lokacin da kake da kwaɗayin ka samu wani abu, to kar ka yi roƙo, ka yi haƙuri, ka nema a wajen Allah. Idan abin ya zo maka, zai zo maka tare da tsare maka mutunci, ƙimanka yana nan, balma sai dai ya ƙaru. Domin yanzu da kana da ɗan uwan da ya kai ya saya maka mota ko mashin ko gida ko ya biya maka haji, duk sai bai yi wannan ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka ta hanyar sana'ar da kake yi ko waɗansu harkoki na halal, kawai sai ya ji ka da mota, ko ya ji ka biya haji, ko ya ganka da mashin, ko ya ji ka sai gida. Don Allah a wannan lokacin yaya zai ji a kanka? Wata maganar da kake faɗa masa da baya ji, yanzu in ka faɗa masa zai ji, domin zai riƙa tunanin na kai in yi mawana kaza, kuma ya san na kai in yi masa ban masa ba, yanzu yayi. To in fa ban ci gaba da wa mutumin nan matsayi ba, yana da abin faɗa a kaina. To amma idan ka je ka zubar da mutuncinka a wajen na ƙasa da kai saboda wani abu da kake kwaɗayin ka samu, ka je ka roƙe shi, to ko ya baka dai matsayinka zai yi ƙasa. Domin duk hannun da ya karɓa, to lallai tabbas idan nan ya ji kunya. Ko a fagen da'awa, yana daga cikin abin da yake rage ma waɗansu masu da'awan ƙima, shine abin da suke kwaɗayin su cimma, suna zuwa suna roƙon shi a wajen masu hali da 'yan siyasa. Don haka wannan abin yana rage musu ƙima. Sai kaga wata maganar da ta taso, wanda ya kamata ya yi magana a kanta ba zai iya yi ba, saboda wanda abin ta shafa, wala Allah ya roƙe shi haji, ko ya roƙe shi umara, ko ya roƙe shi mota, ko ya roƙe shi kaza, ko ya nemi alfarman abu kaza a hannunsa. To yana jin nauyi yanzu ya iya masa magana. Amma da a ce Allah ya tsare shi daga wannan, in ma ya taɓa cin moriyan wani abu a wajen wani mai kuɗi ko ɗan siyasa, shi ne a ƙashin kansa ya ga dama ya ɗauko ya bashi, ba shi ya roƙe shi ba. To kaga babu dalilin da ran da matsala ta zo kansa ba zai niƙe shi ya wuce ba. To shi yasa malam ya ce wala yastakhifuhu hirsuhu. Kada kwaɗayinka a matsayinka na mumini akan wani abu ya zamo ya rage maka, ya sa nauyin da kake da shi na kimanka da kake da shi ya zamo yayi ƙasa. Shi yasa kaga yanzu misali a ce kana liman, duk lokacin da mutane suka matsa suka baka limanci, daidai ne ka ce ba zan, in kuna so in yi limancin nan ina da ɗawainiya da yawa, in kun ga za ku iya ɗaukan ɗawainiya na, to in ba za ku iya ba akwai malamai da yawa wani ya zo yi, tunda ba ni kaɗai zan iya yi ba, bai zama farko, bai ayyana a kaina ba. To amma in kana so ka iya faɗa musu gaskiya, Ka iya tsare martaban limancin naka, to gara komai su gani su ganka da abinka ba su suka baka ba. Don haka duk sharrin da za su maka da duk abin da za su kulla, in suka gama za su rasa ta inda za su kama ka da shi. Amma an haɗa kuɗin fi sabilillah, ka ce masu karɓa, in kun gama a ɗan ban 1000 ban da magi. Kaga ai tun daga nan ka fara jawo kanka damuwa. Ba su san ya kamata su baka ba? Ai sun san ya kamata, suka hana tsare maka lokutan ka suka yi ba, kuma kai ma kana da buƙata. Tafiya in ta taso maka, in daidai taɓa lokacin sallah, kai ta ɗarɗar kenan, kana tunanin ya za a yi. Ko me kake ciki, da an kira sallah dole ka bari. Ai duk sun san tunda akwai wannan da bukatan su yi maka kaza, su yi maka kaza, su yi maka kaza. To in ba su yi ba, gara ka fita sha'aninsu ka nemi mafita. In ya so daga ƙarshe in ka ga ba zai yi ba ne, ka ce musu to limancin nan fa a nemo ni. Ya rage in sun nemi mai dalili, ka ce musu a'a, kowane abu shari'a tana ba wa kowane abu damansa. Akwai haƙƙi na addini a kaina, akwai haƙƙi na iyalai a kaina. Shi haƙƙi na limancin nan, in babu wani wanda ya iya limanci ne a gari sai ni, to ko da akwai ko babu, ko da daɗi ko ba daɗi, ya zama dole in yi. Amma tunda akwai wanda zai iya wanda ba ni ba, to ni yanzu hidimar limanci zai fasa gidana. Iyalaina ni ne kaɗai wanda Allah ya tilasta wa in ciyar da su, in ɗauki ɗawainiyansu. Kuma wannan limancin ya hana ni sana'ata ta yadda ba zan iya ba. Wancan fardu ainin ne a kaina, wannan kuma fardu kifaya ne. Don haka yanzu dan ji da fardu ainin, ku nemo ya riƙe mu wani ya riƙe muku wannan. To in su a ƙashin kansu suka ce to yanzu ka yi haƙuri, duk sati za a kawo kaza, ya ce to ko ba zan tambaya ba, babu tuni, ba wanda zan yi wa tuni. In sati ya yi kawai an ga an kawo kaza gidana, domin ba roƙa na yi ba, ina da sana'a na, ina da yadda zan yi riƙon rufa asirin gidana. Ku ne kuka ce sai na muku aiki, to ba wanda kuma zan tuntuɓa shi, tunda na masa aikinsa babu dalilin kuma da zai ce shi ma na tuntuɓe shi kafin ya bani nawa. Duk lokacin da kuka tsallake sati ɗaya biyu ba ku zo ba, kawai ku nemi liman, shikenan. Kaga ka kiyaye mutuncinka. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu a dukkanin wani yanayi ka riƙa nazartansa. Ko a cikin family ne aka jagorantar da kai, komai a neme ka. Wani neman aure kai za a nemo, sasanta aure kai za a nemo, wani bashi da lafiya kai ne da ka iya magana a kai, wani sun samu saɓani kai da ka sasanta. Duk hidiman yan uwa sun cinye maka lokaci, kuma kai ga iyalanka ana gani, katangan gidanka da damuna ta faɗi, iska ya yaye ɓangaren can, ga masu wadata ga masu komai ana kallon ka, amma gidanka kai zai rushe, ko ba su yi wancan ba. Su ma yaka musu haka, ya ce aikin nan da nake yi zumunci ne, kuma ba ni kadai Allah ya ɗora mu wannan ba, dukkanmu ne Allah ya haɗa mu, tunda ya haɗa mu gida jini ɗaya, kowa yana da hakkin ya ba da nashi gudunmawa. Don haka a raba duti, ni dai in abu ya taso ku faɗin, ina da lokaci zan je, in ba da lokaci to a nemo ni. Me yasa kai ne fa kake? Ina da aikin da wani nauyin da aka ɗora min wanda ya fi wannan, shine ina da mata, ina da yaya, kuma su a game da su ni kadai Allah zai tambaya. Amma wannan na family dukkanmu ne da Allah zai tambaya, da haka kowa ma da gudumawansa. In aka ce kai muke so ku ce, ka ce to ya tsara yadda za a yi, ga irin ɗawainiyan gidana, hidiman abinci, suturan ‘ya'yana, ga gidana ya rushe, iska ta ɗauke waje kaza, ga kuɗin makarantar gare su. To abu ne wanda shi ne zai ci nasaran, ba wani ban da wani. Don haka duk abu na al'umma da za a haɗa a ci nasara, to ba zai taɓa ba da gudumawa 100% a kai ba. Za ka ga yana baya-baya da shi, amma in akan nasa ne zai ba shi cikakken lokaci. To ɗabi'ar mumini shine ya zamo niyyarsa bata taƙaitu akansa shi kaɗai ba. Kyakkyawan niyyarsa tana gare shi da kuma al'umman da yake tare da su. Irin wannan shine za ka ga akwai samun shawarwari daga gare shi, akwai samun ƙarfafawa, akwai samun ba da gudumawa, akwai ƙirƙiro tunane-tunane na abubuwa na al'umma. Wani abu ma da ka ga daga farkonsa har ƙarshe a zahiri shi ba shi da wani amfani, sai dai kawai ladan wannan niyyar nashi ne da ya samu, amma ba abin da zai amfana shi a ciki. Amma dai zai yi tunani akan wannan abun, ya gaya za a samar da shi don yadda Allah ya tsallakar da shi matsalan, to shi ya san nasara bata cika ba sai ya zama wane da wane da wane da wane su ma sun tsallake. To kaga wannan ita ma tana daga cikin ƙalubale babba a cikin al'ummarmu. Galibinmu Abin da ya sa abubuwa na al'umma suke mutuwa, suke rushewa. Gaba gaba ka ɗauka ya zo ne a ci gaba da addinin gaba ɗaya, amma daga ƙarshe sai ka ga yana da wani abu ne nashi a gefe da yake so ya amfani da shiga cikin hidiman addinin don ya cimma wancan abu. Wani za ga a masallaci zai yi wannan, wani a ƙungiya zai yi wannan, wani a kwamitoci da ake da su zai ke yi. Gashi nan fage daban-daban, banda kan ɓangarorin 'yan siyasa, dama nan abin ya muni. In ka ga mutum yana himma, to yana akwai abin da ya sa a gaba yake so ya yi amfani da wannan abin ya ci moriyan wannan abin don gina nashi abin, ba wai don gina na al'umma ba. Shi yasa yanzu ko a ƙungiyar Izala da muke cikinta, za ka ga wurare da yawa makarantun ƙungiya sun mutu. Ga malaman fa da yawa, makarantun ƙungiya sun mutu, na malaman suna miƙewa, saboda da yawansu sun shigo sun fi damuwa da sun yi shiga cikin ƙungiyar ne don su gina kansu. Sai ka ga a hidiman 'yan siyasa, makaranti da asibitoci da kaza da kaza da kaza na al'umma suna ta mutuwa, amma kuma na ɗaiɗaikun 'yan siyasan shi kuma yana ƙara me? Yana ƙara tashi, saboda ya shiga ne ba don al'umma ba, ya shiga ne don kansa. To wannan mummunan hali ne, ba ɗabi'ar mumini ba ne. Ɗabi'ar mumini niyyarsa ba a kansa take tsayuwa ba, tana tafiya ne ga kansa da kuma al'ummarsa. Shi yasa wani malami mai hikima yake cewa ba cin nasara ta bace ya zamo ni kadai ni ne na kai ga abin da nake so in je gare shi. Yace cin nasara ta shine in tafi tare da waɗanda nake tare da su, in ci nasara a tare da su. Wannan magana ce mai muhimmanci, kuma wallahi duk wanda yake so ma ya riƙa cin nasara, ya riƙa samun taimakon Allah a cikin nasararsa, to ya sa wannan irin manufar. Ya zama duk abin da kake so ka cin masa wa kanka da iyalanka, ya zamo a cikin tsarinka da burinka, ya zamo yadda kake so haka kake so 'ya'yan al'umma ma su kai ga wannan. To da ka ga yadda Allah zai maka taimako akan da 'ya'yan naka. Fayansurul mazlum, ɗabi'ar mumini shine taimakon wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta. Shi mutum aka ce an zalunci ne, ba fa ana nufin bai da ƙarfi ba ne, ba sai lalle mara ƙarfi ake zalunta ba. Yanzu kamar a Najeriya, waye ya fi kowa fawa? Shugaban ƙasa. To a ɗabi'ar mumini, shugaban ƙasa da ka zo ka ji wani yana aibata shi, yana zaginsa da wani abin da bai yi ba, to a lokacin shi wanda mazlum ne, wanda aka zalunta ne. To a matsayinka na mumini zaka taimake shi, zaka ce a wannan abin da ka faɗa ba haka ba ne, ba halinsa ba ne, kuma bai yi wannan abin ba. Ina fata an fahimta. Da haka duk lokacin da ka ji ana cin mutuncin wanda wani akan abin da ka san ba halinsa ba ne, ko ana tauye hakkinsa ta magana ko a aiki, to a matsayinka na mumini, in dai kai muminin gaskiya ne kuma kana da halin muminai, to za ka ba shi kariya. Ba za ka bar wajen ba sai ka tabbatar ma waɗanda suke faɗan wannan abin da mai faɗan da masu sauraron cewa wannan abin da wannan yake faɗa zaluntan wane yake, ba halinsa ba ne. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ya karanci a cikin al'umma, ya kai ga yanzu har mutanen masu mutunci amma kallonsa a matsayin marasa mutunci. Yanzu wani zai zo ya yi zauna a waje ya zage wani tas, ya faɗi halaye munana wanda ba halinsa ba ne, kuma kai kana ji ka san ba haka ba ne, amma sai ka yi shiru. Wani zai hau midiya ya yi rubutu ya yi ɓatanci akan wanda ka san shi, ka san abin da aka faɗan nan ba haka ba ne, sai ka yi shiru. Kuma wanda duk ya gani a can, wanda ba ɗan nan ɗin ba, ɗan wajen da kaken ba, bai san halin wancan ɗin ba, sai ka ga ya fara cewa ah, yanzu da ina ganin wani mutumin kirki, ashe mutumin banza ne. To kaga da ka yi comment, tun da ka riga ka ga posting ɗin, yanzu yana da haƙƙi akan ka na ka taimake shi a matsayin wanda aka zalunce shi.
Kaga wala Allah kai tunda ka san shi da kai comment cewa a'a wane ga yadda muke da shi, anguwar mu ɗaya ko garin mu ɗaya ko wajen zaman mu ɗaya ko kaza ko kaza ko kaza, ga abin da na sani a kansa. Da haka abin da wannan ya rubuta a wannan posting ɗin nashi ya zalunce shi, ba daidai ba ne. To kaga ka wanke mu waɗanda za su ga posting ɗin su karanta, ka wanke musu wannan guban da ake so a dasa musu, ka taimaki wanda aka zalunta. Don haka ba kawai sai wanda aka dake shi ko aka ƙwace masa gonansa ko aka masa kaza aka masa kaza, ba shi kaɗai ne almazlum ba. A'a, dukkanin wani wanda aka keta alfarmansa, aka jingina masa wani abin da ba nashi ba da zai zubar masa da mutunci ko kima, kai ka san abin ba haka ba ne, to hakki ne a kanka ka taimake shi a matsayinka na mumini, in dai da gaske kana kai muminin ne. To yawanci yanzu rikita-rikitan da ake a cikin al'umma na zub da mutane, zubarwa mutane da mutunci, daga hidiman gwamnati zuwa hidiman sarakuna zuwa hidiman 'yan kasuwa zuwa hidiman addini, rashin taimakon wanda aka zalunta yana cikin abin da yake haifar da irin wannan. To mumini ɗabi'arsa ne taimakon wanda aka zalunta. Wa yarhamu da'if, sannan yana jin tausayin mai rauni. Mumini yana jin tausayin mai rauni. Mai rauni shine wanda ba zai iya karɓan hakkinsa ba, ko daga ƙarfin jiki, amma kuma ƙarfi waje ne wanda ƙarshe sai an yi amfani da kuɗi ko an yi amfani da hukuma ko lauya ko wata dama. Kaga ya zama mai rauni shi, tunda ƙarfin jikinsa yanzu zai je kotu ne ya kama dukan alƙali ya kan abu, yana don yana ganin da ƙwace masa hakkinsa. Wannan ƙarfin ba ita ne ya dace aiki ba, ko kuma abu ne wanda ya an yi da kuɗi kuma ba da kuɗin da zai bayar. Ga ƙarfi dai kan in mutum 20 ne a gabansa zai iya musu dukan da ya kashe su, to amma kuɗi ake buƙata, shi kuma ko 10,000 bai da ita. Wani kuma abu ne na bayani za a yi, ga gaskiyan an san yana da ita, amma shi yana da rauni bai iya bagana ba. So a lokacin a matsayinka na kai da ka iya magana lauya ko wanda za ka iya ɗauko lauya, sai ka ɗauka masa lauya. Ko kuma shi alƙali ya ji tsoron Allah tunda yana da gwarancewa, tunda ya ga yadda abin yake, sai ya gano wannan mutumin shine da gaskiya, amma bayani ne bai iya ba. Tunda duk wanda yake hidiman shari'a inda ya karanta ta, to yana da irin wannan experience ɗin. Sai dai yi da gangan, sai dai ganganci. To tausayin mai rauni, matarka mai rauni ce, yara masu rauni ne, maraya mai rauni ne, tsoho mai rauni ne, duk waɗannan suna buƙatar me a tausaya musu. Mutumin da bai da ilimi, jahili, mai rauni ne. Waɗannan bayanan mun yi su dangane da suwaye masu rauni lokacin tafsirin suratul nisa'i, sai dai ana mantawa kuma to. Wala yabkhal, baya rowa, wala yabdhar, kuma baya almubazzaranci. Wannan mun ɗan yi magana akan shi a baya ko? Dan haka mumini sifarsa shine ba marowaci ba ne. Mumini ba marowaci ba ne, sannan mumini ba almubazzari ba ne. Baya watsarwa, baya damƙewa. Yana yin ciyarwansa da bayarwansa ne ƙasdan, bisa ga abin da inda ya dace a saka da yawa ya saka da yawa, inda ya gamata a saka kaɗan a saka kaɗan. Ina fata an fahimta. Haka mumini yake. Wala yasrif wala yaqtir. Sannan baya yin israfi, shine bayar da abu ya wuce iyaka. Suna kama da juna amma dai suna da bambanci. Wala yaqtir, sannan baya ƙoro, shine ya zamo in zai bayar ba zai bayar da israfi abin har a riƙa zubarwa ba. Za a dafa abinci mudu ɗaya isa a gidanka, ka ce a dafa mudu ɗaya da rabi, ya zama kullum sai an zubar. Baya wannan. Sannan baya kuntatawa, za a ci mudu ɗaya ya ce a gwaji gungumi bakwai. Ya gafiru idza zulim, yakan gafarta ya yafe idan aka zalunce shi. Duk wanda zaka ga shi aka zalunta amma ana a yafe yana ce ba zai yafe ba, yana ta gindaya waɗansu abubuwa, a babu ɗabi'an imani ana, babu ɗabi'an imani. Wa ya'fu anil jahil, ɗabi'ar mumini shine yana yafiya ga mutumin da ya fahimci akwai jahilci da wauta tare da shi. Ka gane bai san abun ba ne, a to ya ka ƙyale shi. Amma wanda ya yi bisa sani, To yakan nusantar da shi, ka masa abin da ya kamata da shi tun da bisa sani. Amma wanda yake bai sani ba, to da me da ka, ta ina ma da ka fara masa abin nan? Khudh al-afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Haka Allah ta'ala ya ce da manzon sallama, ka riƙe hali irin na afuwa, ka riƙa yin umarni da abu mai kyau, ka kauda kai game da jahilai. Domin in dai har ka zama mai amfani a cikin al'umma, to da ka ga jahilcin jahilai fiye da yadda kake tunani. To kar ka riƙa damuwa, saboda su jahilci ne, rashin sani ne. Ƙoƙari da a yi a karantar da su. Nafsuhu fi ina'in, ay nafsuhu minhu fi ina'in. Shi mumini mai hali irin na muminai, kullum shi zuciyarsa a gare shi tana cikin kulawa ne. Shine malam da kansa ya fasara abin da yake nufi da ina'in din. Shine yujahidu nafsuhu ala ta'atillah. Kullun yana yaƙar zuciyansa, yana ɗora ta, ya ƙarfafa ta akan da'a wa Allah. Wan nasu minhu fi rakha'in. Mutane kuma daga ɓangarensa kullum suna samun yalwa ne. Kenan mumini ba mumini kyakkyawan mumini ba ne wanda mutane suke samun kunci daga gare shi. A kyakkyawan mumini mai halin muminai, mutane sauƙi wada sauƙi suke samu daga gare shi. Duk wanda yake jawa mutane tsanani cikin mu'amalan shi da su, maganganunsa, tsare-tsarensa, dokokinsa, kaza kaza ɗinsa, ina bai ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta masu imani ba. Mala ya ce waɗannan maganganu da ya ɗauko su, ya ɗauko su ne min kalamil Hasan al-Basri, daga cikin maganganun Imam Hassan ibn Abil Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin tabi'ai. Kuma ina ganin za mu dasa aya a nan ɗin. Da na yi tunanin yau za mu iya kammala muƙaddima mu shiga na farko as-sidiq, amma dai yanayi ya nuna hakan ba zai yi ba saboda lokaci ya yi. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Waɗannan halaye kyawawa da muke ta karantawa, malam yake ta fito mana su daga cikin littattafai na manya-manyan malamai wanda aka tatso su daga cikin nusus na shari'a. Allah muna roƙonka, Allah ka mana baiwa da sifantuwa da su. Ababen da suke aibu ne ga mumini ya ɗabi'antu da su, Allah ka tsarkake mu, kar ka jarabce mu da faɗawa cikin su. Allah ta'ala muna roƙonka lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da yankunanmu da sauran yankunan musulmi a duniya baki ɗaya. Allah muna roƙonka wadata da yalwan arziki da sauƙi a cikin al'amuran rayuwa a cikin yankunan musulmi baki ɗaya. Allah ta'ala muna roƙonka ka buɗe mana ƙofofin sauƙi, ka ba mu ikon kiyaye dokokinka a cikin duk irin yanayin da muka tsinci kanmu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya kai mu da mu tashi a maganganun Imam Shafi'i.